Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun karanta muku wasu labarai na safiyar yau da ma na daren jiya, inda yanzu kuwa muna tare da babban bakonmu na yau, Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin. Ranka daɗe, muna yi maka barka da shigowa cikin shirin namu.
Barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, alaikum salam.
Hajiya Fa'iza, Alhaji Abdul Fatah.
Na'am.
Barkanmu da wayewar garin yau Talata. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da suke a ciki.
To amin summa Amin summa amin.
Sannan kuma Allah ya kare mu. Insha Allah.
To a yau a cikin labaran namu bari mu fara da ɗaukan labarin shi Abubakar Malami. Inda yake cewa nan da ba da jima ba 'yan Najeriya za su cika da murna, ma'ana za su yi murna domin akwai wani shirye-shirye da ake yi na wato fallasa waɗannan mutane masu ɗaukan nauyin ta'addanci, inda yake cewa za su yi abun ne a gwamnatance, sannan kuma da tsari, sannan kuma da zaran za su fara tuntuɓan su waɗannan mutanen kafin nan su je su gurfanar da su a gaban kotu. Idan ka kalli wannan lamari na batun ɗaukan nauyin ta'addanci da aka matsawa ita wannan gwamnati na cewar lalle lalle dole sai ta bayyana sunayen waɗannan mutane da suke da ta'addanci, wanda ma har a cikin binciken ita gwamnati tarayya ta gano mutane 94 da suke ɗaukan nauyin ta'addanci din. Idan ka kalla, sannan kuma menene fa'idar, sannan kuma me yasa gwamnati ke jan kafa wajen fallasa sunan waɗannan mutane?
To a gaskiyar lamari ni abin da na hanga a wannan ba shine karo na farko da gwamnati ta nuna cewa za ta fito da sunayen waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba. Kuma ni a gaskiya tsakani da Allah abin da nake dubawa shine Bai kamata a ce a ƙasa kamar irin tamu da Allah ya albarkace mu da duk wani abu da ake buƙata na rayuwa wadda ƙasashen duniya suke buƙata, kusan kwatankwacin akwai su a ƙasar nan. Amma a ce wai harkar ta'addanci da ake yi, wai ana ɓoye-ɓoye ko ana jin nauyin a fito da sunayen waɗanda suke an ta waƙar yau za a yi, gobe za a yi, jibi za a yi. Wannan abin ya zama wani kamar abun kunya ne. Tun shekara 2, 3, 4 makamancin haka da suka wuce, akwai lokacin da minista ya taɓa ba da labari akan cewar za su fito da sunaye, akan cewa za su fitar da sunayen waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar ta'addanci. Amma to our greatest surprise, abin da ya ba mu mamaki shine har yanzu kullum sai dai ka ji an ce za a yi wa kwana kaza za a fito da sunaye. To me ma na sai an ce sai an sanar da za a fito da shi? A matsayin gwamnati, ni a tunanina, a yadda na fuskanci al'amura na rayuwa, babu magana wai sai ka sanar da 'yan ƙasa wai za ka fito da sunayen waɗanda suke ɗaukar ta'addanci da nauyin ta'addanci. Ta'addancin nan ana yin sa, kowa ya sani, ba wanda bai san abin da ke faruwa ba a ƙasar nan. To me wani sabon abu da sai ka sanar? A fitar da su, ba ma magana a fitar da su. Mu ni dai abin da nake dubawa mafi yawancin lokuta a ƙasar nan, muna da wani kaman gaskiya gazawa ne, zan iya kallon shi ta ɓangaren gazawa, saboda a ƙasashen da suka ci gaba ba a sanarwa cewar a'a, muna shirin yin kaza a ɓangaren tsaro, saboda shi kansa wannan yana iya kawo tasgaro a harkar tsaron. Saboda to ka sanar da za ka yi kaza, me kake tunani? Wanda kake tunanin kake da plan a kan shi, kake da wani shirin a kan shi, yake yin wani abu, yana tunanin cewa ka faɗa, shi kawai zama zai yi nike hannunsa? Ba zai yiwu ba. Akwai lokutan da ake magana akan cewa, kamar misali lokacin da ake cewar za a yi fighting corruption, za a yi fighting corruption, amma akwai masu magana da suke cewa shi kanshi corruption din shi kanshi yana fighting back. To the same thing, su ma waɗannan mutanen in dai suna yi ne, ba wai suna yi ne kawai don jin daɗi ko a suna yi ne kamar sun ɗauke shi kamar nau'i na neman kuɗi. Saboda mu za mu iya cewa a ƙasan nan yanzu matsalar tsaro ta zama kamar wani matsala ne na kamar wasu sun ɗauke shi kamar neman kuɗin su kenan. Saboda me? Saboda na farko za a sai makamai, na biyu za a zo waɗanda ake karɓar kuɗaɗen fansa misali a hannayensu, al'umma da ake kamawa ake karɓar kuɗaɗen fansa a hannunsu, kuɗaɗen da ake karɓa ake ba wa su 'yan waɗanda suke ta'addancin. Abin da zai baka mamaki shine, shin ina ake kai kuɗaɗen? Su waye suke karɓa? Ya ake yi suke linking da waɗanda aka kama, 'yan uwansu su linking da su, a communicating, a agreeing cewar ga wurin da za a kai, ga wurin da za a kai. Yanzu dan Allah, a ƙasan nan yadda muka ci gaba yanzu, idan abu ya faru, akwai lokacin da aka kama wani babban mutum akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. A wannan lokacin, mafi yawan lokuta ma dai idan aka kama manyan mutane, insha Allahu ba a awa 48 za ka ji an san wani abu akan ko inda suke, ko ma an karɓo su sun dawo. To in dai akwai wannan ci gaban da za a iya wannan, sauran mutanen ƙasa me yasa su ba za a yi musu ba? Allah kaɗai ya san iya abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan.
To amma ai su ma akwai, ba manyan mutane ba, irin waɗannan su ma gama garin aka sace wasu, jami'an tsaro sukan yi ƙoƙari su bi sawo.
Sukan yi, ban kuma ce jami'an tsaro ba sa yi ba, amma abin da nake so shine a redoubling, a tripling ma abin da ake yi, a ƙara hazaƙa kan abin da ake yi. Ai ba za a ce jami'an tsaro ba sa iya bakin ƙoƙarin su ba. Duk ƙasar da ba ta da jami'an tsaro ba za ma ka iya fitowa. Ni yanzu da na taso da safe na taho nan, inda babu jami'an tsaro ba zan iya tasowa lafiya lau in taho nan ba, zai mun wahala. Saboda haka su kansu jami'an tsaron, sanin cewar akwai su, shi kansa wannan abun shi ma tsaro ne. Sanin cewar akwai su din akan kana tunanin cewar akwai jami'in tsaro, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa zaka iya kwanciya a gidanka kai bacci, zaka iya ka tashi da safe ka tafi neman ka. Amma ba da haka ba, ai da wanda ya fi ka ƙarfi in ya haɗu da kai sai ya bubbuge kai, karɓe abin da kake da shi. To amma saboda sanin cewa akwai jami'an tsaron, ba ma cewa wai babu jami'an tsaro, akwai su. Amma a gaskiyar lamari abubuwan da ake yi ya kamata a ƙara, a ƙara, a ƙara ƙarawa akan abin da ake yi. Ba amfanin a ce kamar ƙasa irin ta Najeriya a ce wai mutane suna fitowa wai su yi bidiyo, kaga live coverage na 'yan ta'adda suna yana yawo a yanar gizo. Wannan abun yana tada hankali matuƙa gaya.
Na to ku dawo kan shi asalin gundarin labarin na batun maganan fallasa sunayen waɗanda suke ɗaukan nauyin ta'addanci a ƙasar nan, wanda zuwa yanzu ma akwai mutane 94 da ita gwamnati tarayya din ta gano waɗannan mutane din.
Amma me kake gani yake kawo jan kafa a wajen fallasa wannan sunan mutane?
Ni gaskiya abin da na fuskanta shine ko dai gwamnati bata tashi yin abin da ya kamata yi ba, ko kuma a'a, idan akwai wasu wanda kila ake ganin shafaffu da mai ne a ciki, to me a cikin abin da za a ce wai ana ɓoye wane kaza shine yake ɗaukar nauyin ta'addanci? Nawa aka kashe akan ta'addancin nan daga lokacin da aka fara ta'addanci zuwa yanzu, lokacin da ƙasar nan ta shiga kusan za mu iya cewa ƙasar nan kusan kwatankwacin kamar tana cikin yaƙi ne. Ta'addancin nan da ake yi daidai yake da ana yaƙi. Akwai guraren da ya zama kufai a ƙasar nan, amma a ce wai kwata-kwata wai gwamnati tana tunanin ma wai sai ta sanar. Ni abin da yake tada min hankali shine wai gwamnati za ta ba da announcement, za ta sanar da cewar wai za mu fitar da sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Me ne sai an fitar da sunansu? Ina suke? An san su? Eh, a bi su gidajensu a kama su. In an kama su a fara abin nan. Ai akwai masu laifin da ake kamawa. In an kama mutane ka ji an ce ana kotu, ana abu kaza, gwamnati tana kotu da wani, gwamnati tana kotu da wani. To me yasa su ba a kawo su kotun ba? Me ake jira?
Ai bata kai daga kama su ba tukun, yanzu ana ta kan shirye-shirye ne na cewar
Kuma zargi take yi.
shi ne abin da Ni kake Abdulfatah, abin da baka gane ba. Ni abin da yake so samun zuciya idan na ji an ce wai ana shirye-shirye, to biki ne?
Ba maganan biki ba ne, ka san yanzu ko da zaka zo nan sai da kai shirya ka kikkintsa.
Abin da nake so gane, ita gwamnati akan harkar tsaro, wannan shine primary assignment. Abu na farko da ya kamata a ce gwamnati tana yi shine tsare dukiyoyin mutane da rayukansu kafin a zo wani abu. Saboda idan mutane ba hankalinsu ma ba kwance yake ba, kasuwa ba za a buɗe ba, sauran abubuwa, offices duk ba za a buɗe ba. To me na shiri?
To baka ganin ta ce zargi take yi, kila bata tabbatar da zargin ta ba ne ba shi yasa.
Ai, duk abin to idan ana zargi, me ake yi? Ai mutane da yawa ana kama su da zargin abu. Me ake yi? Ai ba wai kawai kama ka za ya aje ka ba, sai a kai ka. In ana zargin ka da abu, sai a kawo ka, sai a ce to bari mu kai ka kotu. Kotu ita ce za ta bi process, za a bi ka'ida, za a yi bincike, za a yi ka samu lauya kila, tunda akwai lauyoyi irin wanda gwamnati take ɗauka, wanda ko da mutum mai laifi ne yana da damar a bashi damar da shi ma zai je in yana da lauyan da zai kare shi ko da mai laifi ne.
Nemi lauya ya kare.
Ai ana yin haka, mun gani kaman irin lokacin da ake maganan kamar wani hamshakin mai garkuwa da mutane wanda aka kama a baya, wanda ake kiransa da suna, sunansa ya dan subuce min, amma a wannan lokacin da aka kama shi kowa ya sani cewar yanzu haka yana da lauyoyi. Tun shekara 2 ko 3 aka kama bawan Allah nan, amma har yanzu ba a gama shari'an ma da za a ce an yanke mai hukuncin, a'a kisa ne, a'a ya tafi free ne, ba wanda ya sani.
Na to ina ganin bari mu shiga wani labarin kuma baya ga sharhin da kai akan wannan. Mu dubi labarin da yake cewa mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya magantu kan zarginsa na ayyana wato neman takarar shugabancin kasa, inda Osinbajo ya ce rahotanni da ke yawo cewa zai kaddamar da shirinsa na tsayawa neman takara, wato na mai gurbin wato shi mai gidansa shugaban kasa Muhammadu Buhari. Har mataimakin shugaban kasa Lolo Akande ya ce duk wani shiri na ubangidan nasa zai fito ne kai tsaye daga ofishinsa, amma ba wai a kafofin watsa labarai ba. Idan ka kalli take-take da kuma yadda aka mai da siyasa yanzu abin neman kuɗi, wanda a yanzu kawai za wasu ne za su fito su zo su samu mutum su ce masa ai yana lokacinsa ne, ya kamata ya fito, sannan kuma shi din ma ya fito. Wala Allah su nan za su karɓi kuɗinka, can kuma su a zuciyarsu suna tare da wanda suke tare da shi, wanda sau da dama mun ga an yi irin waɗannan abubuwa ɗin a wasu jihohi, amma ƙasar gaba ɗaya idan ka ɗauke ta za mu ga irin ababen nan suke faruwa. Kafin kuma mu zo mu gangaro ta ɓangaren abin da kuma yanzu kuke neman takarar cin shugabancin ita wato AMAC, idan ka kalli wannan magana na shi Lolo Akande, me za ka iya cewa?
Ya gaskiyar lamari, ni abin da na fuskanta a maganan takarar mataimakin shugaban kasa da ake tare raɗin cewa zai fita takara ta shugabancin kasa a shekara mai zuwa, babban zaɓe na shekara mai zuwa in Allah ya kai mu da lafiya, ni abin da na yarda da shi shine akwai abin da Hausawa sukan ce wai ba kira me zai ci kawai.
Tofa.
Ko ba haka ba? Idan babu wani burbushi na wannan maganar, to daga ina ta fito? Sannan ɗabi'a ce ta ɗan siyasa, ko da a ce yana yin abu wani lokacin, na misali za ga ya buga fasta, za ga ya yi waye-waye da sauransu, shi ne ta bayan fage kila yake sponsoring, amma za a zo a nuna cewar a wasu ne suke voluntarily suke yi don kansu, suke kiransa da cewa saboda jajircewarsa, saboda cancantarsa ya fito ya wannan yakan faru. Amma gaskiyar lamari kuma shi ya tsinci kansa a cikin tsaka mai wuya ne.
Kaman yaya?
Musamman saboda Ubangidansa, wanda kowa duk duniya ta san cewar bai da wani ubangida da ya wuce shi.
Na shi Jagaba.
Shi Jagaba. Jagaban nan yana da interest, yana da ra'ayin takara. Takarar nan tun ana yin ta a ɓoye a ɓoye har maitarsa ta fito fili. Yanzu kowa ya san cewar lalle ilalla a shirye yake da ya yi takara. Saboda me? Saboda duk abin da ke faruwa, a matsayinka na ɗan jarida, a matsayinki na 'yan jarida, kuna ganin tallace-tallace, kuna ganin billboard billboard, kuna ganin programs da ake yi duka na tsare-tsare kafin lokaci, wanda kuma dama haka ɗabi'a siyasa ta gada.
To dama shi a siyasa baka iya fitowa don ubangidanka yana neman abu, kai maka ne.
Ai ba ca ne kai ya fito ba, yana da ra'ayin ya fito. Ai ɗansa ma da ya haifa yana iya fitowa.
Ka ce yana tsaka mai wuya ne.
Yana tsaka mai wuya.
Shi da muke son fassara tsaka mai wuya.
Ai abin da muke dubawa shine, misali, bawan Allah nan a daidai lokacin da aka ɗauko shi ya zama mataimakin shugaban ƙasa, a daidai wannan lokacin mu mun yarda da ƙaddara cewar Allah yana ƙaddara abu, amma a daidai wannan lokacin shi a karan kansa bai kai munzalin da haka kawai za a ɗauko shi a jawo shi ya zama shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ba. Saboda aya ko wasu abubuwa da ake dubawa kafin a yi balancing na ko yare ko addini da wani abubuwa makamantan wannan. Shi Jagaban ai asali shi ne yake so, wata turjiya ce aka yi da abin ya ci tara, abin ba zai yi ba saboda addini ɗaya, kuma a ƙasar nan yanzu zai wahala a ce irin waɗannan abubuwa a shugabancin ƙasa. Dole sai an yi la'akari da addinai, a gwana kaza an representing ɗinsu, tun da kusan inda muka tsinci kanmu kenan, ba mu da yadda za mu yi. Amma bai kamata haka ɗin ba. An yi a baya, a baya an yi lokutan da za a ga kamar misali a ce wannan lokacin Abiola, shi da yake takara, waye mataimakin shi? Ce nake yi tsohon sakataren gwamnati ne, Baba Gana Kingibe, ko ba haka ba? A lokacin ai Muslim Muslim ticket aka yi. A wancan lokacin ba mu da irin rarrabuwar kawuna irin haka. Amma yanzu nan baka da wani hurumi da zaka yi tunanin cewar zaka zo haka kawai kai takara. So wannan abin ne da ya faru da shi ya jawo shi kuma tun da shi ba zai tafi ba, ya zama dole ya kawo wani a mamadinsa. Shine dalilin da ya sa Osinbajo ya zo. In ba haka ba, ai ba shi a cikin jerin sunayen waɗanda ake tunanin a lokacin za a ɗauke su a sai running mate. So ka ji gaskiyar lamari. So tsaka mai wuyan da yake ciki shine mai gidansa da sanadiyar sa ne Allah ya ɗaukaka shi ya kai inda yake yanzu. Mai gidansa yana neman kujera, shi ma kuma yana kwaɗayin wannan kujera. To ya kake tunanin za a zauna lafiya? Wannan tsaka mai wuyar. Sannan kuma bisa ga ɗabi'a su a yankunan su akwai irin tsare-tsare da suke da shi na wannan ubangida ne, wannan yaro ne. Akwai irin wannan biyayya da tarbiyya da suke da shi, wanda kuma dole a bibi irin waɗannan abubuwan. So tsaka mai wuyan da yake da shi shine yanzu idan a ƙarƙashin ƙasa abubuwa suka yi nisa, ai daga baya za a zo a lissafa, to yanzu wa ake ganin yana da capacity, wa ake ganin yana da cancantar da zai iya tafiya tsakanin shi da mai gidan. Amma za a kai gurin, inda ana kwana ana tashi, ai za a kai gurin.
To baya ga wannan, mu leƙa cikin wani labari da yake na cewa wato tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da Bugaje da wasu jigajigai kusan mutum 14, inda suke ta shirin wato fitar da wata sabuwar jam'iyya a wannan ƙarshen wannan watan da ake tsammani. Idan ka kalli siyasar Najeriya, sannan kuma ka dubi tasiri, musamman za a buga misali da ita jam'iyyar APC a lokacin da aka kawo ta a wato a kusan ƙurarren lokaci ma ita jam'iyyar APC ta shigo, wanda ana ganin cewa ita ma wannan jam'iyyar da ake so a kafa din akwai farfesoshi a cikinta, wanda kuma ana ganin wasu ma jam'iyyu za su iya yin haɗaka kamar yadda ita jam'iyyar APC aka yi mata haɗaka, irin su PCA, irin su PCP, irin su ACN, ga sunan nan jam'iyyu da yawa suka yi wato haɗaka suka zo suka zama jam'iyyar ta APC. Ya kake kallon sabuwar jam'iyya, wani irin tasiri za ta yi musamman a wannan kaka'ar zaɓe da ake shirin gabatar da zaɓe a shekara ta 2023?
Gaskiya ne a Alfata, wato abinda na fuskanta shine a gaskiyar lamari watan kusan ina ga watan ƙarshe, watan 12 na shekarar da ta gabata, akwai wani lokaci da aka yi hira da shi jagora mai girma ɗariƙar Kwankwasiya. Shi ya fito ya bayyana cewar ba su da wani shiri a wannan lokacin a baya ɗin na cewar za su fita daga jam'iyyar PDP za su je su kafa wata jam'iyya. To amma ita rayuwa tana iya yiwuwa daga lokacin da aka yi maganan zuwa yanzu kila an bashi wasu dalilai, amma ni dai da kunne na har yanzu ban ji a wata kafa Ta sadarwa ko kuma a'a, wata majiya mai ƙarfi wadda zan iya tabbatar da cewa lalle akwai wannan shirin ba. Amma abin da nake so mutane su gane shine Najeriya nan Allah ne ya haɗa mu. Kamar ita jam'iyyar APC a 2014, lokacin da aka ƙirƙire ta, aka haɗa ta, aka yi gamayyun jam'iyyu, aka kafa ta, a daidai wannan lokacin wasu abubuwa ne suka faru wanda gwamnan jihar Kaduna mai ci yanzu, Malam Nasiru Ahmad El Rufai, ya yi taɓa yin wata magana, ya ce su yanzu ne suka gano matsalar cikin APC shine a wancan lokacin duka yame-yame ne aka yi, a karimo can, a karimo can, a karimo can. To da aka gama haɗawa, damuwansu shine ya za su yi su kau da jam'iyyar PDP a mulki. Ba abin da ba a yi ba, farfaganda ne, a'a, maganganun banza, a waye, ba abin da ba a yi ba. Dukkanmu muna raye a wancan lokaci, mun gane wa idanmu, ba wai wani abu ne da nake kirkira yanzu ba. To amma da aka zo aka ci zaɓe, saboda yawan jam'iyyun da suka harhaɗu da yawan interest da ya yi yawa a cikin tafiyar, sai ya zamanto sai ka ji an ce wane kaza shi yake son kaza, wane kaza shi yake son kaza. Wannan dalilan ne suka jawo a lokacin da aka zo zaɓen shugabanni na majalisa na tarayya da shugabannin majalisar dattawa da shugaban majalisar wakilai, a wannan lokacin suka yi dan wani dabara, Allah ya taimake su, a lokacin aka yi wani, ana wani mitin wani wuri, nan kuma ana zaɓe. Duk rashin wannan haɗin kan ne. So yanzu abin da ya sa kake ga duk abin da ke faruwa da APC a yanzu nan, duk rikicin da kake ji na jam'iyyar APC yanzu, ba wani dalili ba ne ya jawo. Wannan haɗe-haɗen da aka yi ne a daidai wancan lokacin, ba tsaya an bi tantancewa ba, a'a, kawai ƙarfi ake so a haɗa lokacin nan a dai kai ga gaci. To da aka kai ga gacin, lokacin da za a mori abin ko a yi amfani da abin yadda ya kamata al'umma su mora, sai ya zamanto ba a da kowa so yake yi shine zai yi kaza, kowa, kowace jam'iyya. Ai yanzu a maganan takararsu na shugabancin jam'iyya, ai zaka ji ana wata magana akan cewar ai CPC ce, jam'iyyar CPC ita kadai ce tunda aka yi wannan gamayya babu wani kwakwaran mulki da suka riƙe. Dan jam'iyyar CPC wanda ya taho dan CPC shine former governor na Nasarawa State, ya fito da wannan ta bangarensa, suke ta fito da wannan akan cewa su ne yan CPC na ainihi, suna buƙata a ba su. So duk wani abu da za a yi na gamayya yanzu nan, ni ina ganin cewar yanzu dai bai wuce wata 2, 3, nan da wata 2 ko 3 insha Allah muna kaddara cewar jadawalin yadda za a gudanar da zaɓuɓɓukan fidda ɗan takara, fidda gwani, sun kusa fitowa daga INEC. To daga yanzu zuwa lokacin, in dai ba kuma irin abin da ya faru a APC ne za a yi ba, ban sani ba, tana iya yiwa kila shirye-shiryen su yayi nisa tuntuntuni, tana iya yiwa jagora yayi maganan shi ne, amma a lokacin kila akwai shirin, ban sani ba.
To zuwa yanzu dai shirye-shirye su riga sun yi nisa a nan babban birnin tarayya Abuja, inda 'yan takarkari da dama suka fito suka bayyana kansu kuma suke ta yawon neman zaɓe, wanda kai ma kana daga cikin wannan lamari, wanda kake mataimakin wani shugaban da yake neman takarancin shugabancin wato ita babban birnin tarayya Abuja. Idan ka kalli siyasar a yanzu da kuma yadda kuke ta tafiya nemo wato ƙuri'un al'umma, sannan kuma ma iya cewa tukun mu faro daga farkon labarin, ma iya cewa to yanzu ina aka kwana, kuma menene ma ya kai misali a ɓangaren ku ya baku sha'awar tsayawa takarancin shugabancin?
Ya gaskiyar lamari, ni ina siyasa a nan garin Abuja, birnin babban birnin tarayya, na shekaru da yawa da suka wuce, don na taɓa yi, na taɓa takara kuma na ci zaɓe, na yi lokaci na gama. Kuma wancan lokaci mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, iya yadda za mu iya ba da gudunmuwanmu. To kuma Allah cikin ikonsa, ita siyasa wani lokaci akan la'akari da gudunmuwar da ka bayar. Kamar ɗazu a baya na baka wani misali da cewar ai Jagaban ya ɗauko ɗan siyasa saboda ya san gudunmuwar da ya yi a wancan baya da suka yi mu'amala, shi yasa ya ɗauko shi. So wani lokaci siyasa kusan kamar yadda Hausawa kan cewa tarihi yakan maimaita kanshi. Shine yanayin kusan tafiyar siyasa. So Allah da ikonsa yanzu muna takara, kuma ina son tabbatar maka da kusan yanayin takarar da ake ciki yanzu nan, mu dai muna takara ta local government, Abuja Municipal Area Council, kuma muna kyautata zaton insha Allahu Rabbi abubuwan duk da suka faru, waɗanda mutane suke tunanin cewar an kuntata, waɗanda mutane suke tunanin ba a yi daidai ba, duka muna tunanin insha Allahu Rabbi za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen kawo sauyi Irin wanda ake buƙata, ba irin sauyi wanda kawai ake ta ihun cewa za a yi sauyi, za a yi sauyi, kuma bai yi tasiri ba. Sannan kuma yanzu mu a jam'iyyance muna da shugabanni waɗanda ba za su bar mu haka nan kara zube mu tafi mu yi mulki. Ko da Allah Subhanahu Ta'ala ya sa ranar Asabar an yi zaɓe, mun ci zaɓe, ba shi yake nufin cewar kawai iyayenmu, iyayen jam'iyya za su sa mana ido haka kawai mai ta mulki babu shawara ba. A'a, ba haka ba ne. Dan abin da yake faruwa yanzu, ita jam'iyyar mu wadda muke adawa da ita, jam'iyyar da muke adawa da ita yanzu, su a yanzu haka magana da nake gaya maka, saboda rashin tsawatarwar, saboda rashin mafaɗin, a yanzu hakan nan kusan ina iya ce maka ba masu da tsayayyen ɗan takara.
To.
Saboda haka ina iya tabbatar maka cewa mu ne ainihin 'yan takara a yanzu.
To, a faɗanku?
A gaskiyar lamari.
Na'am.
Eh, saboda ba a zuwa takara a jam'iyya yanzu. Ni in ina takara a jam'iyya, a ce saura kwana 4 ko 5 zaɓe, kuma a ce maka mu biyu ne muke takarar position guda ɗaya, ana haka? Ai ba primary election ba ne.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Ina da ji.
Eh, ina gaya maka ne misali, Malam Abdul Fatah, duk da dai kana so ka janye, amma ina son ka gane cewar a yanzu haka maganar da ake yi, ba mu da takamaiman wanda muka san cewar wane ne ma muke takara da shi. Ba mu ma san da ba muke takara ba, babu.
To ba ka ganin cewar saboda ganin cewar watakila sun hango wani almundahana ne da ake ganin za ku iya sa mana cewar yanzu suna bari su ga yadda za ku kasance su ƙara yin shiri?
Almundahana sai mutum biyu su takara lokaci ɗaya? Almundahana, mu ana tunaninmu da almundahana, kuma sai a turo mutum biyu su yi takara lokaci ɗaya?
Za su yi tunanin haka.
Ai ba wannan tunanin, ai ba tsari ba ne wannan kwata-kwata. Yanzu mu da muke mu ne jam'iyyar adawa, a yanzu maganar da nake gaya maka, inda muke da 'yan takarkaru guda biyu, su da yanzu sun yi amfani da ƙarfin iko na gwamnati, da yanzu sun daƙile mu, ba ta mu ake ba.
To.
Ba ta mu ake yi ba. Da yanzu za su je kotu, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi ta farfaganda, su yi ta maganganu. Amma yanzu haka maganar da nake gaya maka, yanzu hakan nan mu ba mu taba kai kowa kotu da sunan cewar abin nan. Mu abin da muke nema kuma, ba ka taba jin an ce mu mun je wurin campaign a ce ana rikici ko wani abu makamancin haka. Duk garin nan gaba ɗaya baka da wani wuri da zaka ji an ce ai mun je muna campaign an yi rikici. Amma su kullum muna ganin yadda abubuwa suke, muna jin yadda suke maganganun su. Mu kawai abin da muke roƙo, idan lokaci yayi, mutane su daure su yi abin da ya kamata.
Idan kai magana rikici, ba ka ganin cewar saboda yanzu kana maganan jam'iyyar adawa, su kuma jam'iyya ce mai mulki.
Mai mulki.
Kana ganin anya za ku iya ƙwace, wato goruba a hannun kuturfa da wahala yake?
Ai ba maganan Kwacewa ba, ai mu ba ma ayyana wani abu wai shi wai ita kalma kwacewa ba ma kalmar kwacewa a cikin lamarin.
Su ne da mulki. Wato a cikin ruwan sanyi.
A cikin ruwan sanyi, ƙwarai kuwa. A cikin ruwan sanyi. Ai yadda kake maganan wai ƙwace goruba a hannun kuturu ya fi komai sauƙi.
To.
Insha Allah rabbi.
Na'am.
A to, Allah na tuba, astaghfirullah. Yanzu magana da ake yi, saura kwana 4 a je zaɓe.
Na'am.
Mutum biyu na takara a jam'iyya ɗaya, har yanzu ba su ma san wa za a zaɓa.
To shin hakan ya saba ma dokar tsarin neman takara ne, mutum biyu su yi takara a jam'iyya ɗaya?
Ai ba wannan a cikin kundin tsarin mu kwata-kwata, bai kamata mutum biyu suna takara ba.
Ba ka ganin haka din sun yi muku haka ne, suna muku wato kusan suna dan yi muku wasa ne na siyasa yanda ku ma karan kanku ba za ku-
Ba maganan wasan siyasa, ai ba mu ne ke da hurumin zaɓen ba. Mu fitowa muka yi, muna son mu ba da lokacinmu, mu ba da rayuwarmu, mu yi iya abin da za mu iya yi a lokacin in an ba mu dama. Amma yanzu Abdul Fatah, abin da nake so in tambaye ka, yanzu su in suna wasa da mu hankalinmu, to su kuma masu zaɓe fa, su ma wasa da hankalin su ake yi?
Wataƙila a can wajen zaɓe
Wataƙila sai a lokacin zaɓen tukunna za su bayyana.
Wataƙila a wajen zaɓen ma can hukumar ita zaɓe.
Mutum ɗaya ne.
To bari in tambaye ka abu ɗaya.
Wataƙila suna da mutum ɗaya. Na'am.
Muƙaddara kai ne yanzu nan kake tafiya, kana son zaka je ka zaɓi jam'iyya, a ce ma jam'iyyar kake so, ba mutumin da yake takara ba.
To.
Ka gane ko? Sai aka waye gari aka ce to yanzu nan mutum biyu suke takara, alal aƙalli kana tunanin wane kila yana da ɗan kirki, wane yana da ɗan matsala. To amma wane ne a cikinsu zai kai gaci wanda in ka zaɓa, wanda kake tunanin mai matsalan nan ba shi ka zaɓa ba? Ba fa wannan yaƙinin yanzu haka.
Amma da mutane biyu ba za su shiga cikin wani, ba za a je a yi zaɓe a mutane biyu ba.
Ai su ne ya kamata a bawa shawara haka nan.
Dole akwai mutum ɗaya ne.
Ni ban taɓa ganin inda aka yi haka ba.
To ai ka san da abin da mutum zai yi yana da wani dalili na yin shi.
duniya ba a siyasa.
Kila su suna da wata ɓoyayyar dalili na yin hakan, sai lokaci ya yi tukunna za a san me suke nufi.
Duk ɓoyayyen dalilin su, Hajiya Faiza, abin da nake so in tabbatar miki shine, idan Allah ya kai mu ranar Asabar, al'umman da ake so a wakilta din, ai an wakilce su shekara 3 da suka wuce ko kuma shekara 6 da suka wuce.
Ai sun ga abin da aka yi. Ai shi mulki na Najeriya, ko in ce jam'iyya ta APC, aure ne 'yan Najeriya suka ƙara. Da suna auren PDP, amma Allah ya kawo APC suka ƙara aure. To yanzu kuma sun ga cewar wadda take amaryar da ta zo tana so ta koran musu 'ya'yansu. Kuma ita jam'iyyar PDP ita ce uwar 'ya'ya. Ita ce uwar gida, uwar 'ya'ya. Kai ne kana da mata da 'ya'ya kusan 8 ko 10, yanzu ka zo ka auro amarya, kila ma juya ce, ba ta haihuwa.
Ka fassara
amma aka waye gari, ƙwarai da gaske, kila ma juya ce, an zo an waye gari har yanzu ba ta haihu ba, amma kuma tana so ta koran maka matarka ta gida wadda ta haifa maka 'ya'ya ga sunan lafiya lau, Allah ya taimake ka, tana taya ka tarbiyyantar da su.
To ba ka ganin in bata da 'ya'ya nan, wataƙila tana da 'ya'ya a wani waje?
Ita matar?
Eh, ita juya din da kake magana.
Ita juyan, to inda tana da su ai da ta ba da labari.
To wannan dai lokaci
Ai ya kamata ta ba da labari.
To ba ka ganin kai din
ita haihuwa abin alfahari ce.
To shi ɗin wanda ya ƙara auren bai tunanin cewa ya ji zafi ne a na farkon, sai ya ƙara na biyu, sai ya ga duka biyu zafin. To kaga ai in zai yi na uku zai ƙoƙarin rabuwa da wa'innan biyun ne tukuna ya nemo sabon abu.
Yanzu nan babu matar ta uku, biyun ne a ƙasa. Saboda haka zaɓi ya rage naka. A'a, ta farkon ce, a'a, ta biyun juyar da ta zo ce take so za ta kuma lalata maka gida, tana azabtar maka da yara, tana maka abin da ba shi kenan ba. So zaɓi ya rage naka, zaɓi ya rage na 'yan Najeriya.
To amma ka sani fa cewar wato idan ka dubi maganar Hausa na cewar wanda ya tura bara bai ji daɗin bana ba.
Bai ji daɗin
Ba ka ganin cewar shi wannan da kake maganan, tun da ka kawo shi a matsayin ango ne da mata guda biyu, miji ne da mata guda biyu, akwai dalilai da suke sa mutum yake karo mata, wala Allah saboda rashin zamantakewa, saboda rashin jin daɗin zama da dai makamantansu. Yana ganin cewar wala Allah idan amarya nan ta zo ta zai iya samun kwanciyar
Zai samu sauƙi.
To Ai Malam Abdul Fatah, ka ba wa kanka amsa da kace wai wanda ya tuna bara bai ji daɗin bana ba.
hankali da nutsuwa.
To ai tun da kaga ana tuna baran, to bana ce ba a ji daɗin ta ba yanzu nan. Ai yanzu ita bana ita ce muke ciki ko? Ko ba haka ba ne? To da a ce ɗan siyasa ne kai, da sai in ce maka ka shiga gari, ka sa kunnenka a ƙasa, ka ji me ke tafiya.
To
Ba wai abin da ake turawa kawai a yanar gizo kake karanta ba. Abin da ake turawa a yanar gizo, mutum ne yake a kwance a ɗakinsa, bai magana da mutum biyu ko uku ba a waje, amma yana ɗakinsa ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, wasu kalamai daɗaɗa. Daidai yake da lokacin da mutum yake neman aure, kila zaka ji yana wane ne ɗin zuciyarsa, wane ne ɗin zuciyarsa da matarsa da amaryar da yake son ya aura. Amma lokacin da ta zo, Allah kaɗai ya sanya abin zai kasance. Kai magidanci ne, baban wane ne ake kiranka?
Baban Arham.
Baban Arham. So ina son in tabbatar maka da cewar kai yanzu nan, alal akalli ka ji a gidanka, ka san cewa a kana buƙatar ka ƙara aure ko baka da shi, kana sanar da wannan. So idan misali yanzu kana da wani abu da yake damunka a gida, amma za ka zauna ka yi lissafi ka ga to idan ka ƙara aure, me possibility na idan ka ƙaro auren, ita matar da za ta zo din za ta taya ka zama, a taya ka gyara gidan? Shi fa gidan nan ana gina shi ne ba wai dan rayuwar yau ko gobe ko jibi ba. Kaman abin da Hausawa sukan ce wai mutuka raba takalmin kaza. Saboda haka auren PDP da 'yan Najeriya, ina so in tabbatar miki, Hajiya Faiza, insha Allah mutuka raba ne.
To ai da mutuka raba ne, da a shekarar 2015 da 'yan Najeriya ba su yi bori sun kita ba, da sun ci gaba da zama da ita, ba su yi ƙoƙarin kawo shigo da wasu ba.
Takalmin kaza. To harshe da haƙori suna sabawa, harshe da haƙori suna sabawa, amma sadda suke sasantawa ba za ka sani ba.
To ina ganin
Saboda haka yanzu nan harshe da haƙori sun saba, kuma insha Allah muna kaddara cewar sasancin yana nan ana yin sa a cikin baki, bai fito fili ba, ba a san ma me ake sasantawa ba, sai lokaci yayi kawai za ga harshe ya ci gaba da zamansa a inda yake, haƙori na inda yake abinsa, sun ci gaba da rayuwa.
To ina ganin da wannan labari ma iya cewa za mu bar wasu masu zaɓe ɗin da kuma lokaci shi zai bayyana wato matsaya.
Wannan kam insha Allah, insha Allah, ba ma matan ta ma haka insha Allah.
Bari mu dubi wani labari da yake yawo, inda ni da kai da kowa da masu kallon mu mun san irin abubuwan da suke faruwa, musamman na wato wahalar man fetur da ake ta samu, a samu dogayen gidajen layuka a gidajen mai, inda za ka ga yanzu kusan ma 'yan Najeriya sun fara, abin ya fara damun su tun daga farkon shekarar nan. Kuma wannan abin ya samo Ne matsalan tun kafin shigo wannan shekara, tun ran da wato gwamnatin tarayya ta bayyana cewar za ta janye batun maganar tallafin man fetur, inda ta bayyana tsare-tsarenta. Daga baya aka samu wasu kungiyoyi, haɗa ƙungiyar ƙwadago, inda suka yi Allah wadare da batun maganar ƙarin kuɗin man fetur. Daga ƙarshe dai sai ita gwamnatin tarayya ta janye batun maganar shi wannan abun. Tun daga wannan lokaci din ana ganin cewa idan aka dawo dama sabuwar shekara, ana ganin cewa a nan ne za a ƙara kuɗin man fetur, za a cire tallafin man fetur din. Sai kuma gashi an ci gaba da sai da man fetur din a yanda yake, amma kuma yana da wahalar samuwa ga 'yan Najeriya a wasu sassa na ƙasar nan. Me kake
A gaskiyar lamari, abin da nake dubawa maganan harkar fetur da cire tallafi, a baya a 2012, shekarar 2012 ya a wannan lokaci akwai lokacin da shugaban kasa mai ci a wannan lokacin, Goodluck Ebele Jonathan, ya ƙara kuɗin mai. Su waɗanda yanzu nan suke magana akan cewar shi ƙarin kuɗin man matsala ne, su ɗin ne dai yanzu nan aka wayi gari kuma suke cewa akan cewar sai sun ƙara kuɗin man. Ni abin da na yarda da shi a kai a rayuwa shine, kamar yanzu a ce wannan ƙasar da muke ciki, Allah Subhanahu Wataala ya aje mu a ƙasar nan da dalili. Cire tallafin mai ko rashin cire tallafin mai, akan yi comparing, akan alakanta ƙasashe da suka ci gaba kamar irin Saudi, a ce Iran suna sai da nasu kaza per lita, in an converting, in an canja shi zuwa naira zai kama lita ɗaya naira kaza, ko kaji an ce Saudiya suna sai da kaza, mu muna sai da kaza. To amma mu tambayi kanmu, ci gaban da yake a Saudiya irin shi ne a nan? Ba irin shi ba ne ba. Kakan sa wa mutane, kakan kakaba wa mutane abu tsadar rayuwa ne saboda idan ka san ka tanadar musu wasu abubuwa na more rayuwa. Idan fa kana da shago, ka buɗe shago mai kyau, kana sai da kaya masu daraja, tana iya yiwa a zo ana sai da irin abin da kake saidawa ₦1,000, amma a shagonka kana saida ₦2,000. Amma shi wanda ya zo ya sai na 2,000n nan ya san dalilin da ya sa ya sai na 2,000n. Na 2,000n ya fi kila jimiri da daɗewa akan wannan na ₦1,000. Saboda haka ni gaskiyar lamari ban ga dalilin da ya sa a wannan lokaci da a baya ana ta cika mana baki akan cewar ai tunda jam'iyyar APC suka hau mulki ba a yin wata Disamba wadda za ta zo ana ta wahalan mai. To amma Allah cikin ikonsa wannan Disamba ta zo, har yanzu muna February ana kan wahalan mai. Saboda haka maganan ƙarin kuɗin mai, ni ina ba da shawara, ni ina ganin cewar mutanenmu su fito mu ba da shawarwari ma gwamnati idan za a cire talla. Ka duba fa yadda aka kawo abin, wai za a riƙa ba mutane ₦5,000 5,000. Kuma akwai mutanen da suka zauna suka yi lissafi akan cewar wannan ₦5,000 5,000 da za a riƙa badawa ya ma fi abin da ake badawa na tallafin mai. ₦5,000 mutum nawa zaka ba? Idan ka ce based on account zaka bi ko BVN ko wani abu makamancin haka, nawa zaka iya mutum nawa ne zaka tura? Ba duka duka waɗanda suke da BVN a Najeriya har yanzu ba su kai miliyan 60 ba. Mutum miliyan BVN miliyan 60 ba su a Najeriya. To mutum miliyan 60 nawa ne wanda ba su buƙatar 5,000 ɗinka? To ka ji dalilin kenan. Ni gaskiya tsakani da Allah ina roƙon alfarma, inda da hali gwamnati ta janye wannan magana ta abin nan, ta maganan wai abin nan.
Dama ta janye.
Dama ta janye.
Wannan magana sai yanzu.
A'a, ai tunda akwai wannan burbushin har yanzu muna fama da shi, mu dai ba mu san abin da ke tafiya a ƙasa ba. Official face, ko in ce idan gwamnati, a kalaman gwamnati kila an janye, amma a bayan fage su manyan 'yan dilolin da suke zuwa, ai ba zai yi mutum yana kasuwanci kawai ya garkame gidan mansa ba. Ai gidajen man mafi yawa in ka je zaka ga a kulle ma suke. Kana da man zaka kulle? Zai yi wahala. Kana da abin saidawa, ga mai siye yana zuwa, zaka kulle? Ba zai yi ba, yana da matuƙar wahala.
To wannan haka yake.
To.
To raka ina ganin da haka kuma muna za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu daura kuma mu ba masu kallon mu wato a dama su masu shigo su tofa albarkacin bakin su dangane da wannan man fetur din.
Insha Allah.
Wannan hakika kamar kiran da kai ga gwamnati, ya kamata su ma gwamnati din su duba su ga halin da ake ciki. In ma ba su sani ba, su sani a yanzu, su je su zazzagaya. Za a iya cewa yau a ce misali gwamnati ta janye batun maganan karin, wato cire maganan tallafin man fetur, amma kuma dillalan mai suna nan suna ta tsawwala wa al'umma.
Shin ya kamata a bincika a gano meye
Me Na'am.
Abin da zai baka mamaki shine a nan ƙasar ne fa aka ce wai ba za a iya tsawatarwa masu sai da gas ba, wai ba za a iya tsawatarwa masu sai da gas ba.
Yanzu fi sabilillahi ana abubuwa, kuna siyo mai, kuna ba da farashi, mutane suna kawo shi, 'yan ƙasa suna wahala, ku kuma kun ƙi ku sa baki a ciki, kuma ku ke da hurumin sa baki, saboda in mutum bai yi abin da kuke so ba, ku ƙwace lasisinsa da kuke saida masa ma, shine mafi a'ala.
To wannan haka yake. Ina ganin bari mu je hutar bin lokaci, alabashi don muka dawo sai mu Masu kallon mu, kuna kallon shirin na sharhin jaridun mu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka karanto muku wasu muhimman labarai daga wasu jaridu da suka rawaito a wannan safiya, inda a yanzu kam lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo sai mu daura mu kuma ba ku dama ku shigo cikin shirin domin ba da taku gudumar.
Insha Allah.
A yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu kuwa lokaci ne za ku shigo shirin domin kuma a dama da ku. Alfata, barkanmu da dawa. Barkanmu da dawa kai.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na sharhin jaridunmu da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda yanzu kan lokaci yayi da zamu ba ku dama kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye a kan lambar da ke kan akwatin talabijin ɗinku. Za ku iya kiran mu domin shigowa cikin shirin kai tsaye. To ranka dai, barka da dawowa. Ga kira na farko a cikin shirin. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. To a ranka dai, idan ka kalli abin da muke tattaunawa din, kusan batun maganar man fetur ɗin nan, idan muka misali ka kalli yanayin yadda su DPR Masu kula da gidajen man fetur Najeriya da kuma su dillalan man fetur ɗin, irin su musamman manyan kamfanona irin su AA Rano, AYM Shafa, irin su Rahmaniya, irin su masu Oando, Total da dai makamantansu. Ba ka ganin wa'annan dillalan su karan kansu za su iya kawo ƙarshen wannan matsala na ƙarancin man fetur a ƙasa?
Eh, za su iya kawo, amma ni abin da nake so ka tuna, Fata, shine wannan mai dai ba wai su suke ɗauko shi daga ƙasar waje su kawo shi direct ba. A sukan zo ne idan an kawo su yi gwamnati ta ba su aka kowa na da lasisin shi na ɗaukan mai, za a ba su. Kamfanonin nan da ka lissafo duka based on abin da gwamnati ta bayar ne, saboda ai gwamnati tana da ƙididdigar lambobin litas ɗin da ake siya on a daily basis a ƙasar nan. To ya za a ce wai sai su kaɗai ne za su iya? Ni abin da nake so kawai shine gwamnati ta tashi tsaye ta yi iyayinta wajen magana da su, wajen nuna musu akan cewa abun nan kaza, harkan man fetur ɗin nan, ga abin da muke so, ga abin da muke so, ga abin da muke so. Ce nake yi, idan za a ba mutum lasisi akwai wasu sharuɗa da sai ya cika. In mutum ya karya sharuɗan, me ya kamata gwamnati ta yi masa? Me ya kamata? Ai gwamnati ya kamata ta yi wani abu akai. Shikenan sai gwamnati ta zauna kawai ta zura mutane ido.
To bari mu ɗauki wannan kira ɗin. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare kuma daga ina?
To Abdul Fattah Hassan, da kai da abokin aikinka, da fatan kun tashi lafiya.
To a fara da barka da shigowa cikin shirin.
To kai tsaye suna na Awal Abbas Faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. To na ji bako ya yi sharhi, Allah ya saka mai da alkhairi ƙwarai da gaske, ya yi maganganu, an yi sharhi masu kyau, an yi maganganu masu kyau, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
To a gurguje zan ɗauki maganganu da yawa, amma bari in fara a gurguje. Zan fara da maganan wa'inda ake ganin su ne suke sponsor ɗin 'yan ta'adda, haka ne ko? Wanda ministan shari'a ya ce wai ma mu kwantar da hankalinmu ne ko albishir ne ake mana mu 'yan Najeriya. Nan za mu dara ne ko za mu ne? Ka ga wannan al'amarin, minista na shari'a wuri ne mai kima, wuri ne mai daraja, wanda jahili bai riƙe wannan wurin. Ilimi ke sa arjun, kuma ilimi ba ƙarya ba ne. Wato in mu a 'yan Najeriya, wato sama kamar wasan kwaikwayo ake mana. Mu a 'yan Najeriya, gari ƙasa irin Najeriya, ƙasa mai ilimi mai daraja, wanda ke da ɗumbin abubuwa, wai an gama da irin wannan al'amari. Tsakani da Allah mu sai mu kamar an mai da mu kamar wasu jakuna. Tsakani da Allah, abin da ya sa na faɗo wannan kalman na jakuna, yaushe ne za a ce ana kashe rayukan mutane yau ba shekaru nawa, wai ku a ce an gano masu ɗaukan wa'inda suke sponsor nan, wai ma ana jiran wai wani lokaci? Da Allah wannan abu zai ɗau hankali, zai ɗauka tsakani da Allah. To me ake jira? Ai mu muna ce kawai za a gaya mana cewa ba magana ma mu a je kotu ba ne da muka gar mu 'yan Najeriya. Za a samu rana ne ko a ce ga fili an jera su, ko mu zo mu kallon da za a harbe su. Mu wannan za mu yi kenan. Kuma kamar yadda ba ya magana, ministan watsa labarai ba ita sun ta wannan magana, suka ce za su bayyanar, suka dawo suka ce ba za su bayyanar ba saboda hali na tsaro. Abubuwa wannan irin kwan gaba kwan baya, ADC ne suke da masa mai da mutane ne. Harkar tsaro shi ma zai koma siyasa. Saboda girman Allah, gwamnatin nan muna mata kyakkyawan zato tsakaninmu da Allah, amma harkar tsaro koma siyasa. Tsakani da Allah, mu mun yi ADC nan muna ƙara, amma tsakani da Allah jikinmu ya gaya mana. Kuma kamar yadda bako ya sani, PDP dama ita ne gaskiya. Janar Buhari ya zauna a Abuja, duk shugaban kasan da ya zo sai Janar Buhari ya sa mana ƙiye shi. Mun ɗauki shine mai tausayin mu, mai jin kanmu, ashe abun ba haka ba ne. To mu yanzu mun gane inda gaskiya yake, jikinmu ya gaya mana. A gurguje zan bar Janar Rabiu Musa Kwankwaso. Lalle raina hankali na ya tashi da ji an ce Rabiu Musa Kwankwaso da wasu tauga suna shirin bar jam'iyyar PDP. Da mu jam'iyyar ne za mu koma PDP, za mu koma. To amma gaskiya aka ce ɗan siyasa irin Kwankwaso, arewacin Najeriya inda ake da ƙuri'a, wanda ya fito a gari irin na Kano wanda yake da ƙuri'an yawan mutane, aka ce zai bar jam'iyyar PDP, to gaskiya an samu matsala. Ina roƙon jigajigan PDP su yi duk yadda za a yi kar a bar Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar jam'iyyar nan. Inda wani abu ne da aka saba masa, don Allah a jawo shi, saboda jagora ne, yana da masoya. PDP ne zai ta kawai za mu yi. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ba mu zama lafiya da karuwar arziki. Awwal Abbas Afana daga birnin Zaria, na gode, ina bako ba.
To muna godiya, wannan ra'ayinka kenan.
Da shakka kam ya faɗi ra'ayinsa.
Lallai. To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam, Abdul Fatah.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina, mutanen Yola?
Kana magana da Bashir ne daga Bauchin Yakubu.
To, Bashir Yakubu, barka da shigowa.
Ya ƙoƙari, a hidimomi, a al'amura. Muna ma bako Muhammad Nasir maraba da zuwa.
To, barkan ka dai, menene gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawar da zan bayar a wannan shiri ba wani abu bane face ya kamata gwamnati ta daina raina ma mutane hankali.
To.
Sabila da duk abin da aka ce hidimar rayuka ko ya wuce abin da kake tunani, shine abin da za ka fara ba su kariya na musamman, shine na farko, don saboda sai da zaman lafiya za a samu ilimi, za a samu ƙoshi, za a samu komai. To amma mun zaɓi gwamnati ne, gwamnati ta zama makauniya, ta zama kurma. Dalili na kuwa da ta zama makauniya ta zama kurma, ba ta ɗaukan shawarwari daga magabata. Kullum ana yawan kuka akan wannan, kuma duk abin da ta sa a gabanta na niyyar yi ba ta tunanin meye na ƙasa zai zo ya tarar. Kullum za ka ji an kashe rai a nan, za ka ji an kashe rayuka a nan. To alhamdulillah, kamar mu za mu ce notice abin ya ɗan zo mana da sauƙi. To amma tunda an san menene yake abin nan, menene za a jira har ana mana wani albishiri? Wannan da abin da ya kamata a ce an tsaya ana ta wani albishir bane a kai. Ya kamata a ce an fito ne an nuna su a gaban shari'a, an tabbatar. Wannan ma bai kamata ma su fitar da wannan maganar ba. Abun kunya ne, ba abu bane wanda ya kamata a jinjina musu, abun kunya ne a gare su. Ya kamata a fito yau a ce an sa mutanen nan a gaban kuliya, gashi gwamnati ta kawo mutanen nan, wai kwanan nan za a fitar muku da wannan. Ai ba magana bane. Ya kamata mu zauna mu yi nazari. 'Yan Najeriya suna da hankali. Kuma secondly, magana za mu yi, mu ina ƙara alerting ɗin mutanenmu, 'yan uwanmu, ya kamata mu dukufa mu yi addu'a ne akan maganar shugabanci da zai zo. Mu fitar da maganar addini, mu fitar da maganar wani abun nan kabilanci, mu tsaya mu yi addu'a Allah ya ba mu shugaba wanda zai ji tausayin talaka. Ba za mu zauna mu yi ta abun nan ba, dan an yi kyakkyawan zato ma APC akan za su kawo lamura a Najeriya. To lamura yanzu ba abin da za ka taba ka ji yau an ce maka ya tafi maka daidai, sai dai ka ji ya lalace, ya ci baya. Talaka na wahala, kowa na wahala. To mu abin da za mu ce sai dai mu yi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kuma mu ce Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo zaman lafiya a yankin yan uwanmu arewa maso yammaci da arewa maso gabacin. Allah ya ƙara tabbatar mana da zaman lafiya.
To muna godiya da wannan gudumawa.
Mun gode, mun gode. Ya yi kyau, mun gode, sai an jima.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina? Daga ina? Sai dai ba ma jinka sosai. Alhaji Nuhu daga Kupto? To daga Sokoto, barka da shigowa. Lafiya lau, menene a gudumawarka a cikin shirin?
Mu da ke ga 'yan siyasa na game da abubuwan da ke faruwa, ya kamata mu yi karatun ta natsu. Mu yi karatun ta natsu. Mu yi karatun ta natsu game da abubuwan da ke faruwa yanzu.
Na'am.
Ya kamata abubuwan da zai yi don mu san abubuwan, mu san waɗanda an masoyan mu, mu san maƙiyan mu. Domin mafiya yanzu 'yan siyasa ba abu ne suke yi don kanmu ba, suna yi abu don kansu ne. Fatan mu yanzu abin da ya kamata mu 'yan Najeriya, ba arewaci ba kudanci, mu zaɓi mutum mai hankali, mai kirki, mai adalci da amana.
Shi ya kamata mu yi, kuma mu riƙe adalci kanmu daga kanmu kuma kanmu faɗa. Ya kamata mutanenmu su zama mutane masu adalci, masu amana. Ba sai an zaɓi mutum da ya gina da mutane bai ci amana mutane, ya tsoro faɗin abubuwa na son kai da yaudara, amma don ya yaudari mutane da ya kai ba abin da zai yi illa ya yaudari jama'a, ya yaudari kan sai ya yaudari jama'a da aka tsara. Don haka fata na nan, ina roƙon dukkan 'yan siyasa da jama'a su san su yi karatun tanasu. Kuma mu zan mutane na kirki. Duk abin da za mu muka mu da gare mu ya kamata mu gyara. Ba wai shugaban da sai muka ta faɗa da su ba, mu kanmu muna da laifi.
Muna godiya tare da fatan za a takaita, wasu suna bisa layi.
Don haka da Allah ina fata Allah Ubangiji sa wannan zaɓukan lafiya. Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu. Abubuwan da ke faruwa a gare mu, Ubangiji Allah sa sanadiyar alheri ne a gare mu. Allah ka watsar da masu.
Amin ya Allah.
Najeriya. Don Annabi Muhammad, Allah sa ku tashi lafiya. Ina godiya, suna na Alhaji Kasimu Ali Asaraka Sokoto.
To muna godiya Alhaji Kasimu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barkan ki dai, da muke tare kuma daga ina?
Fatima Murtala daga Taraba.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
A gaishe babban bako da shigowa.
Na'am, yana amsa.
Ni gudumawa na game da maganan Rabiu Musa Kwankwaso. To a gaskiya wannan ba Allah dai ya haƙuri ya zauna a PDP.
Na'am.
Saboda gaskiya wannan mutum yana da ɗimbin masoya.
Na'am.
Saboda gaskiya duk wani lungu da saƙo idan ka shiga sai ka ga wannan jan hulan nan. Da musulmi da Kirista.
To.
Wallahi komai sun gurin ƙauyen ka shiga sai ka ga wannan jan hulan. Yawwa, saboda haka don Allah mu dai muna ƙaunan shi.
To muna godiya.
Saboda haka ya haƙuri ya ɗan zauna, kuma wayanda suke da faɗa a ji su taimaka da Allah duba wanda ya dace.
To muna godiya.
To, fatan da tashi lafiya.
To Allah ya sa. Na assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Lafiya kalau, Muhammad na Itas daga jihar Bauchin Najeriya.
To barka dai, barka da shigowa, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Muhammad Lele yana Honorable Sandu zuwa.
Na gode ƙwarai ranka.
Dama.
Assalamu alaikum.
Dama Honorable, kun san muna cikin kunci da masifar rayuwa.
To. Tare da fatan za ka ɗan rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
To na rage, na rage.
Yawwa, muna jin ka yanzu.
Yawa, to tun da kun san muna kuncin matsalar kuncin rayuwa da talauci da yunwa. To don Allah dan Annabi ku yi abin da za ku iya. Ku rage mana wannan musibar da take damun mu.
To muna godiya. Muna godiya tare da fatan Allah ya fitar da mu daga cikin abin da aka kira na cewar a kawo ɗauki ɗin.
Madalla.
To muna godiya. Na assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah Abdul.
To da muke tare kuma daga ina?
Eh, ba magana da Abubakar daga Jalingo.
To barka da shigowa, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Eh, gudunmawa na ne a cikin shirin nan shine cewa mutum magana mai ya ta tafiya a arewa.
Na'am.
Batun maganar mai dai dole APC ta ce ta yi karo da cewa ta ɗan wajen shekaru ba yi matsalan tsadar mai ba.
Na'am.
Ko kuma wuyan layuka gidan mai. Abin da yake faruwa da dillalan manyan masu sawa a gidajen mai munafukai ne. Me yasa na ce ma munafukai? Saboda yawanci suna da mai a ƙasa. Wani gidajen mai ta kai wata bakwai ba ta kusa da mai ba. Amma yanzu za ka je ka samu akwai mai ana bikin mai ta a abu a gidajen mai. Suna so kawai talaka ya sha wuya ne a cikin ƙasar nan, ba wani abu ba ne. Duk mai akwai mai a cikin ƙasar nan ai. Amma saboda ba a so a ga talaka ya ji daɗi ya sa ake yin haka.
To muna godiya.
Yawwa, sannan kira na honorable. In dai ya fito takarar nan tsakanin da Allah saboda tausaya ma talakawa, Allah ba mu sa'a. In kuma ba wai fito saboda tausaya ma talakawa ba, Allah ba mu APC sa'a. Ya anjima.
To muna godiya. To Faiza, kin dai ji yadda kiraye-kiraye suke ta kasancewa.
Ba shakka, kowa na ta bayyana ra'ayinsa.
Kowa na ta bayyana ra'ayinsa. To wannan kenan. Ina ganin saboda lokaci za mu ɗauki kiraye kusan kiraye-kiraye mutum biyu zuwa uku. Alabashi idan muka dawo, idan muka gama ɗaukan kiraye-kiraye, mu ba shi bakon mu dama domin ya ce wani abu dangane da kiraye-kiraye din. To kuna iya kiran mu dai akan lambar da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar. Na assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dawa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dawa muke tare kuma daga ina?
Daga Bauchi.
To ina ganin wannan an samu tangarɗar na'ura. Tare da fatan za a sake kiran mu daga baya kuma saboda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Aminu ne daga Kano.
To Malam Aminu, barka ka da shigowa. Menene gudunmawar ka a cikin shirin namu?
Yau na babban bako, barka da shigowa fili.
Na'am.
Na gode, Malam Aminu.
Yauwa, magana da nake so na yi. Magana ake akan yanzu ta tare yanzu 'yan Najeriya jikinsu bai gaya musu ba.
To haka suka ce ma?
Yau abin da ya sa ce tare yanzu 'yan Najeriya jikinsu bai gaya musu ba, ba a yin maganar wai jam'iyya. Ko PDP ko APC.
Na'am.
Yauwa, magana ake akan cancanta. Cancanta ake bi, ba magana jam'iyya. Jam'iyya magana ce ta alama. Ko APC, PDP, ba haka bane, cancanta. Yanzu gaba ɗaya a jam'iyyar PDP duka gaba ɗaya duk na kirki ne. Gaba ɗayan su duk na kirki ne, haka kuma jam'iyyar APC duk na banza ne. To abun ba haka bane ba, ya kamata a ce mutane su tsaya su zaɓi cancanta ba jam'iyya ba. Wannan lokacin an waye, an goge.
To Malam Aminu, sautin ƙyaran talabijin ɗinka yana dawowa cikin shirin namu, yana tsatse da kai, kai ma baka jin me kake faɗa.
Yau wato sai kuma magana ta ƙarshe.
Na'am.
Magana nake akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai daman Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan jam'iyyar APC ne.
Ha yanzu da ake wannan magana?
Eh.
To.
Ɗan jam'iyyar APC ne, nan da ɗan lokaci kaɗan yan PDP ai za su ji a jikinsu nan da ɗan lokaci kaɗan Kwankwaso ai zai ayyana kanshi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa na Profesa Yemi Osinbajo. Za ku ga abin da zai faru in Allah ya yarda. PDP ita da mulki har abada a Najeriya, ta gama, ba za ta ƙara dawa mulki ba in Allah ya yarda.
To muna godiya Malam Aminu daga jihar Kano, wannan ra'ayinka ne.
Shakka ya bayyana ra'ayinsa, ƙasar ra'ayi riga.
To muna godiya. Ina gani saboda lokaci za mu ba shi bakon mu dama ya ce wani abu dangane da waɗannan kiraye-kiraye din.
To kamar yadda shi mai magana na ƙarshe magana, ita jam'iyya wani mataki ne wanda bisa doka sai ka bi ta matakin. Inda a ce muna irin siyasa dai wadda za a ce zero party ko na makamanci haka, kana iya zuwa ba kama da jam'iyya ka fito kai a karan kanka, ɗabi'unka ko halayenka su saida ka. Na'am. To amma ni abin da nake so mu gane shine lalle ba wanda ba shi da kuskure, dan adam duk tara yake, baya cika goma.
Ba shakka.
Yawwa, to amma yanzu abubuwan da muka gani da idanmu a cikin shekaru 7 na jam'iyya, na mulkin jam'iyyar APC da suka wuce ko wani abu makamancin haka, mun gani akan cewar a 2014, 2015 babu irin zagin da jam'iyyar APC ba ta yi wa shugaban ƙasa na wannan lokacin ba.
Amma ka san abun mamaki, yanzu shine wai har suke tallansa akan cewar zai dawo APC, har suna munna cewa zai dawo bayan duk kalaman ɓatanci da aka faɗa a kansa a baya. To abin da nake so mutane su gane shine ita siyasan nan da mulki wani abu ne da ake yin sa a doron ƙasa. Radda duk aka mutu aka je, duk wanda ya riga ya je lahira ta kansa yake yi. Ta kansa yake yi. Baka da wani abu da ɗan adam zai iya maka a lahira, baka da shi. A nan duniya ne zaka iya zuwa ka wakilci mutane, ko dai ka yi musu daidai ko ka yi musu ba daidai ba. Wannan duk tsakaninka da Ubangijinka ne. Kuma duka addinan nan namu guda biyu sun yarda da haka. Kuma duka addinan nan namu manya guda biyu sun yarda da cewar idan ka mutu za a yi maka hisabi. Duka addinan nan namu sun yarda da cewar a'a, idan kai akwai wuta akwai aljanna. Duka addinan nan namu biyu sun yarda da haka. To tunda haka ne, mu yi la'akari da cewar a'a, wane ne zai iya yin abin da ya kamata? A kawo mutum da zai iya yin abin da ya kamata. Duk maganan wai cewar a wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, me jam'iyyar APC din ta kawo daga hawanta zuwa yanzu wanda za a ce a wannan lalle lalle ilalla abu ne da aka yi shi don ci gaban ƙasa? Alhaji Atiku Abubakar ya yi lokacin da ya nuna cewar a zaɓen 2019 ya yi wata kalma cewar in ya ci zaɓe, wannan NNPC din kamata ya ma ya saida ta, a maida ta hannun 'yan kasuwa. Wannan abin suka yi ta yadawa, suka yi ta yadawa, har aka kai ga munzalin da wasu suke ganin cewar kamar shi din bai ma san ƙasar, wata durƙushewa zai kawo ƙasar. So ni ina ba mutanen mu shawara a tashi tsaye. Sannan akwai hukumomi waɗanda su haƙƙinsu ne bibiya da kuma ganar da mutane al'amura da ke tafiya na gwamnati da na mu'amalar rayuwa. Waɗannan hukumomin kamar ma ba sa existing, kamar ma ba sa abin nan, saboda za ga wani lokaci kana da buƙata ce wane kaza. Na ji labari wata rana aka ce wai wata dattijuwa an je zaɓe a lokacin 2019, aka ce mata akan cewar ta zaɓi APC tun daga sama har ƙasa. Ita da aka bata ballot paper, kawai sai ta dinga, in ta dangwala sai ta dangwala, duk hotunan da suke a jiki sai da ta dangwale su duka gaba ɗaya. Kaga ai ta lalata ƙuri'ar. To inda akwai jam'iyyu ko kuma a ƙungiyoyin da suke da haƙƙin wayarwa da kan mutane, wayar da kan mutane akan al'amura, suna aikin su yadda ya kamata, da ba a yi haka ba. Akwai abubuwa da yawa da muke yi a ƙasar nan akan kurakurai, amma mafi yawan shugabanninmu, mafi yawan su kawai inda abin nan ɗinsu yake shine lokacin da za a tsaya ana rabo ko wani abu makamancin haka, ba za ka ji rikicinsu ba. Mu ne a ƙasa muke ta rigime-rigimen addini, yanki da wani abu makamancin haka. Duk lokacin da aka ce wai kamar yanzu wannan abin da ake sanar da shi, wai za a yi sanar da, wai za a sanar da lokacin da za a abin nan, dan Allah wannan abu kamar budget, ai budget ne za a sanar da ranar da shugaban kasa zai je ya presenting budget. Wannan abu we need to do, take action and do it as quickly as possible.
To, lalle fa.
Ga lokaci ya kawo jiki.
Ga lokaci ya zo ya kawo jiki kan. To ina ganin kuma da kalaman shi na bakon namu za mu tattare namu ina mu ma mu ƙara gaba.
Za mu naɗe tabarman shirin.
To Faiza, me zaki ce?
To haka ne, ranka daɗe, muna godiya da fatan wato in muka ƙara gayyatar ka zaka amsa wato gurin gayyatar mu.
Na gode, Hajiya. Insha Allah, na gode.
Masu kallon mu, iya abin da za mu iya kawo muku a yau kenan sakamakon lokaci, sai ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 9 domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na sharhin jaridu.
Kin ji daɗin shayin Mama Arham kenan.
Na ji daɗin shayin, gobe ma ka ƙara ka ce a ƙara dafa da yawa.
A to ai shayin Mama Arham na baban Arham ne.
To kuma aka san mun sai ka ce mata ai kana son ma a ƙara.
To wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan zamu da sa'aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sunana Abdul Fatah Hassan da na jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Muke muku fata alkhairi da fatan zamu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin kallon wani sabon shirin, da fatan za a wuni lafiya.